Sharif da Sexy Boy, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Sharif. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yi shiru Maryam, ki daina wannan kukan, shi zai ƙara miki ciwo. Kanki kaɗai ne ke miki ciwo ko har da wani abun? A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wurare ne muka dakata a Abuja, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ta tambaye ni tana sake ta kallanta, tana tallafo ta jikinta da ta tambaye ta. But Maryamun ta kasa magana sai gunjin kuka da take tana ta yi ta kasa bari, tana faman jujjuya kai kamar wacce ma za ta hau iska, kuma kun san cewa tana da iska. Bayan an kawo ruwa, lallaɓo ta ta yi ta Ammi ta tallafo kanta, ta ba ta magani ta sha, da ƙyar dai ta samu ta rarrashe ta akan ta daina kuka. Sai ta ce ta koma ma ta kwanta, insha Allahu jikin nata zai yi sauƙi insha Allahu. Tunda a ganin ta zazzaɓi ne kawai da ya rufe ta, ba wai wani abun ba. Ita kuma sai ta kwanta ta yi lamo, sai sheshekan kuka take haka. Ta rufe jikinta gaba ɗaya, idanuwan ta rufe, tana sauke wani numfarfashi. Yayin da wasu siraran hawaye ke ɗiga mata suna bi ta gefe da gefen kumatunta. Sharif kawai take iya tunawa a halin da take ciki. Fuskarsa ne kawai a idanuwanta yayin da take jin wani irin tuƙuƙi gami da kishi na ƙara huda mata ƙirji. Shikenan, shikenan ta rasa sa. Ita ta yi tunanin wannan kalma, ji take kamar ma za ta mutu in ta tuna haka. Sai kuma ta kama kuka wi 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 wi, kuka babu kama kafan yaro. Da yake Amin ta kaɗa su sun koma falo, ba san ma halin da take ciki ba. Amma sun tausaya mata gaba ɗayansu, sun gaza yin aiki ma da ke gabansu, wanda tunanin halin da take ciki shi ya kama su. Sai da Amin ta ce su je su ci gaba da aikinsu kar magariba ta yi ba su gama aiki ba, sannan suka tafi duk jikinsu a sanye. Sun rasa ma me ke musu daɗi a duniya tunda dai suka ga Maryamu ma a halin da take ciki, hankalinsu ba kaɗan ya tashi ba. Suna ta fatan a ce ta samu sauƙi da wurwuri, domin ba ƙaramin sabo suka yi da ita ba yanzu. Komai tare suke, shi yasa ma suka ji komai ya fita musu a rai. Da ƙyar suka gama aikin nasu, dama kuma girki ne suka jera a saman dining. Ita kuma Ammi tana yi tana zuwa duba Maryamu, saboda tuni barci ya sure ta, since ma ta haɗa mata da maganin barci, tunda ta fahimci cewa sai ta yi bacci tukun za ta samu relief. Cikin kuka wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita, kuma kun san cewa mai kuka yana iya yin bacci a cikin kuka. Almost 9 o'clock before ma ta farka, tunda Amin ta hana a tashe ta sai idan ita ta farka da kanta. Ta san ciwon zai iya sauka a jikinta matuƙar ta yi bacci ta farka da kanta. Ai kuwa ta tashi babu zazzaɓi garau, sai ciwon kanta kaɗan kaɗan wanda take jin. Time ɗin da su Akifa suna tare da ita, suna ganin ta ta farka, Akifa ta je ta sanar ma da Ammi ta farka. Shine ma suka dawo tare cikin ɗaki da Ammi ɗin. A'a, ya jikin naki dota? Ammi ta furta hakan bayan ta isa gabanta ta riƙe kanta. A hankali cikin muryar da bata fita sosai ta amsa mata, yau wato, alhamdulillah, yanzu bari ki wanka sai ki ci abinci. Za ki sake samun ƙarfi a jikin naki, kin ji? Matuƙar kika ci abinci kika ƙoshi. Yusaira, haɗa mata ruwan wanka ta yi. Idan ta yi ku fito mata da kayan da za ta sako, in kun gama sai ku fito falo tare. To Ammi, suka amsa mata a tare. Wai Yusaira ta shiga toilet ta haɗa mata ruwan ɗumi. Akifa kuma ta taya ta har ta miƙe ta cire kayan jikinta ta ɗaura tawul. Har toilet ɗin ta riƙe mata hannu suka shiga sannan suka fito. Ta cire mata kayan da za ta saka. Yusaira kuma ta gyara gadon nasu gaba ɗaya. Suna nan zaune har ta fito daga wanka. A tare suka fara mata sannu da jiki. Ta amsa a sanye saboda gaba ɗaya ma bata jin daɗin jikinta. Ƙarfin hali ne kawai, duk da ma babu wani ciwo a tare da ita. Sai kanta da ke sara mata ba kaɗan ba a yanzu. Sai ta gama shiryawa suka fita a tare zuwa falo kamar yadda Ammi ta bada umarni. Time ɗin Ammi ma ta zuba mata abinci a plate, ta ɗauko mata magani ta ajiye, ita kawai take jira. Sai ta ce to, zauna ta ci. Zama ta yi, su Yasara suka zauna a gefenta. Ammi ta ce Akifa, zo ki ɗauki Na'ila, ki kai ta ɗaki ta yi bacci. To Ammi, ta amsa mata tana tashi. Ta ɗauke ta zuwa ɗakin Ammi ɗin domin ta kwantar da ita. Su kuma suka zauna shiru idanuwansu akan TV. Wayil Maryamu na cin abinci a hankali a hankali. Sai can Amin ta dube ta ce, ni ki ci abinci sosai mana Maryam. Ki daure haka ki ci abinci sosai, ki ci sosai ba kaɗan ba. Bayan kin ci sai ki sha magani. Allah insha Allahu zai baki lafiya. Ta ƙare magana cikin lallami. Duk ban san ma me ke faruwa ba da ita.
Maryamu ta shiga wannan halin ne dan ma kawai da jin Sharif zai aure, ko kuma mu ce an ɗaura ma Sharif aure, ko kuma mu ce za a ɗaura ma Sharif aure a gobe Asabar. Shi yasa hankalinta ya ƙi kwanciya kwata-kwata, komai ya fita a kanta. Ƙarfin hali ne kawai take, amma ji take kamar ma ta ci gaba da kukan, saboda idan ta tuna da maganar hankalinta ba ƙaramin tashi yake ba. Gani take kamar ta rasa shi ne a cikin zuciyarta. Bayan ta gama sai Amin ta bata magani ta sha. Tukun ta ce ta je ta yi sallah sai ta kwanta. Su ma su yi saira sai su tafi. Su bi bayanta daga nan ma sai su kwanta since dare yayi yanzu. Miƙewa suka yi suka yi mata sai da safe, sannan suka wuce ɗakin nasu a tare. Kai tsaye Maryamu alwala ta gabatar da sallah before ma ta haye gado kusa da Usaira sai ta yi kwanciyarta. Time ɗin su ma har sun fara bacci. Amma ita sam ta kasa runtsawa. Sai ma wani wahalallen kuka da ya bijiro mata a lokacin. Take ta toshe kanta ta dinga sharɓan kuka tana yi tana toshe bakinta a jikin filo. Daga kukan ya zo sai ta rufe bakinta da hanci sai ta yi kuka a cikin zuciya ta yi ta yi ta yi ta yi. Ganin da mafita dole ma ta sauka ma daga kan gado ta fita falo. Ko ina duhu amma babu tsoro a tare da ita. Zama ta yi akan sofa ta haɗa kai da gwiwa ta dinga rera kuka kamar za ta mutu. San barci ya ƙaurace mata komai. Tunaninta Sharif ne kawai a ranta. Zuciyarta zafi take mata sosai kamar za ta ɗaɗɗake. Ta rasa ma mai ke mata daɗi a rayuwarta. Komai ya zama mata ɗaci. Da ƙarshe ƙasa ta zamo kawai ta kwanta rigingine. Yayin da hawa yake zuba yana sauka kan kafet. Tsawon lokaci tana a wannan yanayin san babu bacci a tare da ita. Kuma babu gajiya ballantana ma ta daina kuka da take yi. Tuni sabon ciwon kai ya sake bijirowa. Da ƙyar take iya buɗe idanuwanta tsaban azaba da raɗaɗi da ke ratsa ta. Maryamu haka ta kwana a wannan yanayi cikin wani irin hali da bata san ma inda kanta yake ba. Illa sambatun kiran Sharif, Sharif, Sharif da take a bakinta. Ammi ta fito da asuba domin ta tashe su. Sai ta ji kamar ma maganganu a cikin falo. Take ta nufi wurin. Gulob ta kunna saboda har ta fara jin tsoro tana tunanin to waye kuma ya shigo. Abun mamaki sai ta hangi Maryamu a tsakiyar ɗaki a kwance. Da sauri ta nufi inda take tana kiran sunanta. Maryam, Maryam, amma ina idanuwanta a rufe kuma ma tana ta maganganu, tana ta maganganu marasa kan gado take ta farfaɗan maganganu dai ga sanan kala kala. Saurin dukawa ta yi gabanta na sake faɗuwa tana kiranta tare da kai hannu a jikinta. Zafi ta ji zau kamar magarwashi aka ɗoɗana mata. Alaman dai zazzaɓi ne ke yawo a jikinta. Salati Ammiti tana sake kiran sunanta tare da jijjiga ta. Sai a lokacin Maryamu ta buɗe jajayen idanuwanta suka gama rinewa suka fito. Suka ma fita hayyacinta gaba ɗaya sun ƙara girma sun yi lahu-lahu da su. Ba yadda za ka yi in baka san ɗan adam ba yana shiga wannan yanayin ka ganta baka tsorata ba. Kallanta take amma bata fahimci wace ce ba. Kos zazzaɓin yayi mata yawa ba kaɗan ba. Sosai Amin ta ruɗe saboda ganin halin da take ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam sai kuma ta sanya hannuwa tana tallafo ta jikinta cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Jin tana ambatan kamar sunan Sharif shi yasa ta ɗan kasa kunnenta tana jiyo me ma take furtawa. Cike da tsananin tausayinta take kallonta saboda jin furucin nata. Mayar da ita ta yi ta kwantar da ita a jikinta sannan ta ruga a guje ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi da kin mota. Ɗakin su Akifa ta shiga ta tayar da su tana faɗa musu su yi maza su yi sallah su kula da gida, za ta je ta kai Maryamu asibiti domin bata da lafiya. Ai sai da suka ruɗe kowannensu ta soma tambayar Ammi. Bata kula su ba ta fita ɗakin. Su ma sai da suka take mata baya. A can suka tarar da Maryamu a halin da take ciki na kuka. Kuka suka sake fashewa da shi saboda tashin hankali da suka shiga. Saboda rashin sabo da ganin irin wannan ciwon nata. Duk jikin su rawa yake ganin yadda Maryamun take kwance a ƙasa tana juye-juye da sambato kamar ma mara hankali. Idanuwanta a buɗe sun kaɗa sun yi jajir, shi yasa suka sake rikicewa da ganin halin da take ciki. Ammi ta cicciɓe ta ta fito da ita waje, suka bi ta har ma bakin mota. Sai da Akifa ta buɗe mata backseat ta saka ta, sannan ta shiga gaba tana juya musu, tana ja musu kunne su kula da gida, su yi aiki, kar su zauna ma kafin ta dawo, kuma su shirya su tafi hadda, kada su jira in har ma ba su ganta ba. Sai ta ja mota ta bar haraban wurin tare da nufan gate, mai gadi ya buɗe mata ƙofa, sai ta fice da gudu ta nufi asibiti domin a duba mata lafiyarta.
Yau Sharif ya tashi a cikin farin ciki da zumuɗin zuwan ranar ɗaurin aurensa. Kasancewar yau ita ce ranar da ta kasance rana mafi soyuwa a gare shi. A yau Asabar zai mallaki zaɓin zuciyarsa wanda ya daɗe yana jiran wannan lokaci. Su kansu 'yan gidansu sun tabbatar da cewa Sharif yana cikin tsananin farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Kowa kallonsa yake da mamakin yadda ya ruɗe yana ta rawan kai da rawan ƙafa da rawan jiki, ko ina nashi rawa yake, sai nan da can yake yi. Momi dai bata ce komai ba, ta yi shiru. Dadi da Hanif ne ma suke tsokanarsa saboda ganin yadda ya kasa zaune ya kasa tsaye sai zumuɗi yake yi. Har ya shirya tun ƙarfe 11 ma na safe za a ɗaura aure, amma har ya shirya tun wurwuri. Wata iriyar shadda ya saka gezina mai tsananin tsada da ɗaukar ido. Kallonta kalan sararin samaniya ne kalanta. Ba ƙaramin mugun kyawu ta yi masa ba, domin ta ɗauko shi kuma ta fito da shi a matsayin ango. Ya fito a angon shi sak, sai wani ƙyalli da ƙwarin jini da yake yi. A inda ya sha aski ya gyara sajensa ya ƙara ƙawata fuskansa, ya fito fresh da shi. Idanuwan nan sun yi haske tar, ga fara'a wanda ma ba kasafai ma ake gani akan fuskarsa ba. Kuma kun san halin shi, mutum ne shi mai ɗaure fuska kamar wani. Shi yasa wani irin ƙwarjini ne da kamala ya sake fitowa da haibansa. Ya using agogonsa da takalmansa na Converse black color, kamar ma yadda aikin kayan aka yi mishi da baƙin zare, to har da ma malin malin nashi akwai baƙi. Sai ya mirza baƙin hula wanda ya zauna masa ɗas, sai wani tashin ƙamshi yake kamar ma wanda ya shiga cikin kwalban turare nan ma a Maiduguri, saboda yadda yake wani irin sahitaccen ƙamshi mai fisgar hankali, ya fi na 'yan Kano ƙamshi. Dadi da Hanif tare da Sadiq duk kala ɗaya suka sanya kaya. Su ma wankan gezina ne fa suka yi fa, ba fa wasu kaya ya duka fa, gezina ce, amma nasu sky blue. Komai nasu iri ɗaya ne. Dadi ne kaɗai ya sanya malin malin a sama. A san da ma Sharif ɗin ya fito sai da ma suka tsaya kallon sa kawai suna mamaki irin tsantsar kyan da yayi. Bakin su ya ƙi rufuwa duk yadda suka so da su yi shiru su manna mara hauka, amma abu ya faskara. Lallai yaro na, wannan kyau haka? Anya na taɓa ganin kayi kyau kamar na yau kuwa? A cewar Dadi da ya riƙe haɓa yana ƙare mishi kallo. Kuma kun san Dadi da zolaya ba baya ba ne shi wajen tsokanan 'ya'yan shi. A lokacin Momi ta fito daga kicin tana ɗan share hannunta a gefen zaninta. Ita kwalliyar ma bata yi ba, don dama ta ce ba za ta yi ba. Rigan bacci ne a jikinta sai ta ɗaura zani ma a sama. Fuskar ta babu yabo babu fallasa, duk da ta ga yadda Sharif ɗin yayi mugun kyau, ita kanta ta kasa ɗauke idanuwa a kansa. Tana sauraron yadda suke ƙwarzanta shi kamar ma za su haɗe shi, suna fasa mishi kai, suna ta cewa yayi kyau, yayi kyau. Eh, yayi kyau ɗin, amma wannan kyan bata ita kyan yayi mata, amma a inda kyan ɗin yayi bai mata ba. Sharif kuwa da ya hango Momi, langwaɓe kai yayi yana zuba mata idanuwa tare da cewa, "Momi, Momi, ban yi kyau ba ne? Ko ke fa baki ce komai ba?" Taɓe bakinta ta yi tare da furta, "To me zan ce Sharif? Duk abin da zan ce ai sai riga ne sun faɗa. Cause tun daga kicin nake jin irin yabon da suke maka. A ni kan bana da abin da zan furta." Shiru ya ɗan yi, but idanuwansa a kanta yana kallonta. Sai dai kan yadda ta kawar da kai ta nuna halin ko in kula da shi, ta koma tana yi wasu Dadi magana, sai jikinsa duk ya biye sanyi. Hanif ne ya matso kusa da shi yana mishi raɗa. "Come on brother, kar ka ɓata fuskar ka mana. Ka fito da annuri kana ƙoƙarin turɓune fuska. Ka yi kyau sosai wallahi. Ban taɓa ganin kyawun ka irin wannan ba. Ko dan ma ka yi shigan na ma baka taɓa yi ba ne shi yasa muke ganin kyanka. Har muka rikice muke ta faɗa." Murmushi Sharif yayi, shi ma ya ɗan ya bi jikin nasa da kallo. Kos tun da yake bai taɓa sanya malin malin a rayuwarsa ba, wato gare. Manyan kaya ma idan ma ba ya zama dole ba, to baya sa su. Amma gare shi bai ma san hanyar da ake bi a sa ba. Sai jifa jifa ranar Friday yake sanya shaddodi ko kuma in ce doguwar riga, wato kaftani. Ganin har ƙarfe 11 har ta yi, shi yasa suka fita gaba ɗayansu. A lokacin ma mutane 'yan uwa duk sun bi sun hallara zuwa domin a haɗu a tafi tare. Dalilin da yasa Dadi ya ce su fita su je waje su jira akwai sauran waɗanda za su zo, sai su wuce gaba ɗaya a yi convoy. Su Anti Najwa a lokacin su ma suka iso suka shiga cikin gida a lokacin. Babu jimawa sai ga su Anti Salma da wasu daga cikin dangi sun iso. Duk da Momi ta ce babu taro, amma hakan bai hana su zuwa ba. ‘Yan nesa ne dai kawai ba za su zo ba, ba za su samu damar zuwa ba tunda dai ɗaura aure ne kawai za a yi, babu wani abun da za a yi bayan ɗaurin aure. Shi yasa sai dai kan a waya suka kira Momi ma suka yi mata fatan alkhairi tunda sun san cewa za a ɗaura ma Sharif ɗin aure da kuma sahibar zuciyarsa, wato zaɓin ransa. Ƙarfe 11 daidai da rabi dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Sharif Ahmad da amaryarsa Hasina Tahir. A kan sadaki naira na gugan naira 500,000 lakadan ango ya biya.
A wannan lokacin Sharif ya rasa ma inda ma zai saka kansa tsabagen murna da daɗi. Wani irin farin ciki ne akan fuskarsa, tamkar an yi mishi albishi da shiga aljanna. Har ƙwalla ya tara a idanuwansa saboda tsaban murna da daɗin mallakar abar ƙaunarsa. Ko irin ƙaunar da yake mata baki ma ba zai misalta ba. Da dukkanin zuciyarsa yake ƙaunar yarinyar. Wannan rana tana a cikin ɗimbin ranakun da ya yi tarihi a rayuwarsa mai muhimmanci. Tabbas rana ce mai muhimmanci a gare shi, domin murnar da ya sa har hawaye sai da ma suka ɗiga mishi akan fuskan shi. Hankicif ya zaro a cikin aljihunsa ya ɗauke su, ya share wannan hawaye, yana mai ci gaba da amsar gaisuwa na abokai da ƴan uwa da suke taya shi murna na kasancewarsa magidanci. Bakin nan nashi a washe yake, ya kasa rufe shi sai murna da farin ciki wanda ba zan iya misalta muku yadda yake ji a zuciyarsa ba, domin ban shiga na gani ba. Hanif na gefensa, shi ma yana amsa gaisuwar jama'a yayin da ake taya shi murnan ɗan uwansa ya samu ƙaruwa. Yadda ka san shi ne angon, dan shi ma yana cikin farin ciki ba kaɗan ba. Kos yana taya ɗan uwansa mafi soyuwa a zuciyarsa murnan zuwan wannan rana wanda ya auri sahibarsa a bar ƙaunar zuciyarsa. Direct Sharif da su Hanif tare da su Mahmud da wasu daga cikin ƴan uwa abokan arziki da ƴan uwan abokan Hanif ɗin da dai sauransu. Can gidan su Hasina suka wuce a lokacin, dan dama an yi ɗaurin auren ne a ƙofar gidan kakannin Hasina, iyayen abbanta kenan. Daga nan suka wuce gidan su Hasina don su ɗauki hotuna kamar yadda ya zama al'ada a zamanin nan, domin barin tarihi in an ɗaura aure tsakanin ango da amarya, ana taruwa daga wurin ɗaurin aure a wuce gidan su amarya a fito a ɗan yi hotuna na sanya alkhairi. Sannan akwai fati da aka shirya zuwa ƙarfe 4, su Hanif suka shirya isu isu maza abokansu, kawai za a je a hotel ne a yi cima kala-kala wanda aka yi oda, wata kamfani ne za ta yi musu abinci, ko kuma in ce muku wurin dafa abinci ne za a kawo a zo a zauna a cicci kala-kalan abincin. Ko da ma suka isa ƙofar gidan su Hasina ɗin, Sharif ne ma ya kira ta a waya ya sanar mata cewa fa ga sunan sun zo suna cikin motoci. Hakan ne yasa ta ce mishi to su shigo ciki kawai zuwa falon abban su, tunda da an riga da an tanadar musu da komai. Tare suka shiga gaba ɗaya zuwa cikin gida. Su ma duk da babu taron biki amma gidan da yalwan mutane, tunda dai akwai waɗanda aka ce su zo babu damuwa za a ɗan yi dai abin da ba za a rasa ba. Tunda ba baya baya ba suna da dangi da yawa, domin ba zan iya kwatanta muku dangin ba, da an ce biki za a yi, gidan nan ba zai shigo ba. Ballantana dama ummanta irin mai shige-shigen nan ce, tana da yawan ƙawaye fa, duk sun zo sun cika gida ba kaɗan ba. Tunda suka ji an ce ga ango nan, sai dai suka fita waje ana gaggaisawa, kusan ango da farin jini in ya zo gida, haka ma amarya an ta shigo. Wasu sun fito ne ma dama don su ga kalan angon da aka wara, musamman ma tsirarrun ƙawayen Hasina waɗanda ma suka yi karatu a tare suna son su kalli wani irin ango ta aura. Sai fa kallo ya koma wurin ango saboda yadda ya mugun tafiya da imaninsu. Babu shakka Hasina ta iya zaɓe a yadda suke furtawa kenan. Kowa ya ga wannan ango sai ya yaba. Iya haɗuwa dai ya haɗu. Sun ga kyakkyawan gaye, kowa sai fatan alkhairi yake, da kuma masu faɗan albarkacin bakinsu da kuma masu cewa kuma kusan ba a rasa 'yan an ce an ce. Da yake Sharif ba mai son kallo ne da yawa ba shi, kuma baya son hayaniya ko kaɗan, shi yasa duk ya ji wani iri yanda aka zo aka yi masa aka da ƙyar ma ya samu ya shiga falon Abba inda Hasina take, ta ce su shiga. Sai daga baya ne ma Sani ɗin suka bi bayansa. Nan da nan aka cika musu gidan, aka cika musu gabansu da abinci kala-kala na motsa baki. Su Hanif sun saki ciki sai fa kwasa suke, domin dai ba su nuna irin cewa su ɗin da kuma kusa abokan ango da ƙannen ango, yadda in an samu abinci ci ake yi ba kamar ango ba. Well, Sharif kuwa ko ruwa ma bai sha ba, ballantana har ya ci wani abun a wurin. Burinsa kawai ya ga Hasina, ya ga wani irin wanka ne ta yi masa a lokacin. Baya da abun da ya saura a cikin rayuwarsa illa ya ganta a wannan lokaci. Wasu daga cikin ƙawayenta tare da Hajara su suka shigo cikin falon suka zauna ana hira da su, sai wani fi'ili suke yi suna yanga irin yadda ma dai 'yan mata suka saba yi idan ma sun ga samari, sai a rinka wani iya yi da ace da wani irin rangwada da wani karairaya. To masu gulma suna jira su ga me zai faru a wannan falon, wallahi a nan zan dakata. Duk wani wanda ya shirya ya jira ni zuwa anjima kaɗan zan dawo. Yawwa, a nan zan dakata domin ni ba zan ga ana cin abinci ba zan ci ba, kuma kun ga ba zan ci da su ba. Kuma wallahi yunwa nake ji ba da wasa ba. Sai na ci nawa na ƙoshi tukun in dawo. Shine gaskiyar magana. Yawwa, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Sharif dai kamar yadda Aisha ta ce Babarbariya haka abun ya faru.
Wato a yanzu aka fara, kamar yadda kuka ji, yanzu aka fara. Shin Hasina makan za ta cika alƙawarin da ta ɗaukar ma bebinta? Na cewar fa duk wannan rawar kafar da oga yake yi, da ya ta cewa aka ce ya zo ya ɗibi gara, aka ce ya ce a'a sai an ɗaura mana aure, aka ce an haramta masa wurin. Ta yarda da wannan sharaɗi na ƙungiyarsu wanda ba zai fayi ba, ko bacci take ta ji yana yi ko yana yunƙurin yi, ta fa kwaɓar da shi, kar ta bari fa tukun aka yarda a ɗaura auren nan. Na san wasu sun manta, barin tuna muku. To za mu ga ƙarshen rawan ƙafa. Wata na can za ta mutu akan ka, kai kana mutuwa akan wata. Shikenan dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba.